Muna talla sai ya kai mu wani ɗaki, ya kai mu ɗaki sai ya ce mu ebe wando, sai ni ƙi ebewa, sai ya jawo ni ya ebe mun wando, sai ya danne.
Ya ce su ɗebe kayansu, sai sun ka ce ba za su ɗebe ba. Sai ya jawo ita gudan ya ɗebe mata kaya, ya ɗebe wando nai ya danne ta. Da ya gama da gudan, ita ma ya jawo gudan ya danne ta.
Na farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu sani ga Allah mun ka hito kuma ga Allah za mu koma. Mu mutunta wannan wata mai alfarma. Duk iskancin da mutum ka yi ba da rana ba ko da dare ya kamata mutum ya girmama wannan wata. Balle a ce da rana mutum ya je ya samu wannan yara ya yi amfani da su masu ƙananan shekaru.
Me a sunanki?
Ladidi Bala.
Shekarunki nawa?
12.
Wace unguwa kike?
Tudun Wada.
Ga ki a wannan ofis na Human Rights da ke Kambar Plaza, me ya kawo ki?
Wani ne suna na Injiniya. Ya samu cikin ɗaki. Muna talle ya kira mu. Ya samu cikin ɗaki da ya samu. Har mun bayan mun tafi sai ya kira mu. Sai ya riƙe hannunmu. Sai ya danne mu. Ya ce mu ebe wandon mu. Mun ka ƙi ebewa. Ya ebo mana. Ya ce in muka gani sai ya sabta mu ya haye mu.
Tallan me kuka yi?
Tsintsiyar ƙanshi da yaji da maguna da gala.
Yaushe abin ya faru?
Gaskiya yanzu an yi sati.
Kenan yana nuna cikin azumi ne abin ya faru.
Eh.
Da rana ne ko da safe ko da daddare?
Da azahar.
Da rana, misalin ƙarfe 2 kenan ko?
Eh.
To bayan kun shiga ɗakin, me ya faru?
Ita ne na gai.
To bayan ya cire muku kayan, shi ya cire kayan shi?
Abu ta ɗaya ya hiddo.
Sai me ya faru?
Ya danne mu. Bai sa mana ba.
Bai sa muku ba?
Eh.
Sai ya muku me?
Shi kenan.
Kawai ya cire wandon shi ne ya cire naku, shi kenan?
Bai iya cire nashi gaba ɗaya ba.
Da bai ida cire nashi gabaki ɗaya ba, sai ya danne ku duka kuma ku biyun lokaci guda?
A'a, sai da ya fara ma Na'ima. Sannan ya jawo, har zan tserewa ya jawo ni.
Yi bayanin naki, ya yayi da ke, ita za ta yi bayanin nata.
Sai ya jawo ni. Ya jawo ni ya ce in na gayi sai ya sabta ni.
To ya sa abu nai ne cikin jikinki?
A'a.
Bai sa ba?
Haye ni ɗaya ya yi.
Eh. To da ya haye ki sai me ya faru? Wani abu ya faru?
Iya abin da ɗaya na sani.
Ya yi amfani da yatsu ne ya sa muku a cikin jiki?
Eh.
Ya sa miki? To bayan abun ya faru, sai an kai yaya?
In na je hitsari ina jin zafi.
Bayan ya yi miki abun, ya yi mata abun, sai kun ka hito, sai an kai yaya?
In na je hitsari gida ina jin zafi.
Sai kun ka koma gida? Sai kun ka yi gida ko?
Eh.
Da kun ka yi gida sai ya zamo in kin zo hitsari
ina jin zafi.
Kina jin zafi.
Eh.
Jini na hitowa?
A'a.
Baya fitowa.
Eh.
Kin gaya ma mahaifiyarki?
Eh, ta sani.
Mahaifinki fa?
Ya sani.
Me sun ka ce? Ba su ce komi ba?
Gaya musu ki ko kuma su na gane?
Su na gane.
Da sun ka gane sai sun ka kawo ku a nan Human Rights ko kuma ku na kawo kanku?
Mu na kawo kanmu.
Domin a neman maka.
Talatu Bala.
Shekarunki nawa?
13.
Wace unguwa kike?
Tudun Wada.
Ga ki a wannan ofis na Human Rights, me ya kawo ku?
A wani mutum sunan shi Injiniya. Muna talla sai ya kai mu wani ɗaki, ya kai mu ɗaki sai ya ce mu ebe wando, sai ni ƙi ebewa, sai ya jawo ni ya ebe mun wando, Sai ya danne.
Da ya danne ki sai me ya faru?
Shi kenan.
Bai yi wani amfani da ke ba ta hanyar sa wani yatsa ko wani abu?
Yatsa. Ya sa.
Yatsa ya sa miki a cikin jikinki. To bayan abun ya faru, gida kika tai kika gaya ma mahaifiyarki ko me ya faru, ya aka yi aka gane?
Hitsari in na yi, sai na gwada mata. Sai ta ce to.
Me kinka gwada mata?
Sai ni ce ta kalli hitsari na. Sai ta ce ita ko sanyi ne.
Wani abu ya hito cikin hitsarin?
Hitsarin jawur yake.
Ok, kamar ya haɗe da jini haka. To can lokacin da abu ya faru da ya sa muku hannun ya hita muku da jini kenan ko?
A'a.
Sai lokacin hitsarin. To me ta ce?
Ta ce komi.
Mamanku da ta ga hitsarin ta ce mi?
Ta ce komi ba.
Babanku fa?
Bai nan.
Yana ina?
Yana Abuja.
To daga nan ta tambaye ki abin da ya sa haka ne ya kasance ko hitsarinki ya canja?
A'a.
To ya anka yi anka gane cewa ko ke ku kunka gaya musu cewa ga abin da ya faru, ga wanda ya muku wani abu?
A shiyya guda kuke da shi? Wanda ya muku abin shiyyar ku guda?
A'a.
Ba shiyyar ku guda ba?
Can shi haka yake kamar wurin wata shiya haka sai mun ka tai talla.
Eh. Sai kun ka tafi talla. Kuma cikin azumi. Inda ya sa ku gida ne? Gidan shi ne?
Eh, amma ba mutane ciki.
Ba kowa cikin gidan. Gidan shi ne ya zo ya samu kulli ya buɗe ya shiga da ku? Gidan shi ne.
Ɗanlami.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 24.
Wace unguwa kake?
Tudun Wada.
Za ka yi mana bayanin abin da ya faru?
Insha Allahu.
To yi mana bayani.
Ko da ma abun da ya faru dangance da ita ɗiyanmu ne. To tana talla ne, shi wani ne wanda ake ce ma injiniya. To sai ya kira su, tana tallar tsintsiyar ƙamshi da gala da ita da ƙawarta. Sai ya ce su kawo ya sayi. Sai ya sai ta 50 ya ba su 100, ya ce su je su raba 50 ɗin. Na ɗaya, karo na ɗaya ya ce in sun ka je su ƙara dawowa. To shi ne sun ka ƙara komawa karo na biyu. To karo na biyu da sun ka koma sai ya ce su zo. Da ya ce su zo su shiga ciki, sai sun ka shiga, sai ya ce su ɗebe kayansu. Sai sun ka ce ba za su ɗebe ba. Sai ya jawo ita gudan ya ɗebe mata kaya, ya ɗebe wando nai ya danne ta. Da ya gama da gudan, ita ma ya jawo gudan ya danne ta ita ma. Na farko kenan. Kuma again an kwana biyu sun ka ƙara komawa da niyyar su kai mai talla. Ya ƙara maimaita abin da ya yi da su.
In na fahimce ka kenan ba ma sau ɗaya abin ya faru ba.
So biyu ya faru.
To ya aka yi kun ka sani?
Dibo da ita yanayin yarinyar da ya canza. Kusan kwana biyu yanayin mu'amalolin da take in ta zo gida ba su ta kai ba. Sai ranar muka tambayar ta da mi da mi ya faru, sai ta gayi mana.
In ka ce mu'amala kamar yaya?
Eh, ina bayani dangance da abun da ya faru da ita daga injiniyan ne. Saboda abu ne wanda bata saba ba.
Ka ce in ta zo gida mu'amalar ta ta canza.
Eh.
Masu kallon mu da masu bibiyan mu za su so su sani yaya mu'amalar ta canza.
Yawwa, yanayin abubuwan da ta kai gida da ta zo sai sun ka canza, kamar dai ba ta da lahiya haka. Kamar dai ba ta da lahiya haka. To shi ne muka tambaye ta me ke faruwa da ita, shi ne ta mana bayani akan wanga injiniya ɗin da ke amfani da su kusan sau biyu cikin wanga satin.
Cikin azumi.
Cikin azumi.
Bayan ta ba ku labari, matsayin ku na iyaye, wane mataki kun ka ɗauka?
Eh. Eh. Gaskiya matakin da muka ɗauka, muka ji ba za mu iya hankuri ba, za mu yi tsaye kuma za mu nemi taimako a taimaka mana a neman musu haƙƙinsu.
A bayan faruwar abun, mai yiwuwa kun kai abun zuwa ga hukuma.
Lallai tabbas mun kai abun ga hukuma jiya, an ka je an kama shi. Da an ka kama shi aka je wajen hukuma, yanzu ma haka yana can. To shi ne mun je nan asibiti sai aka yi awo, tabbas an yi awon an nuna cewa an aikata ɗin. To kuma daga baya wurin result ɗin sai suka canza. To a haka ne mun ga cewa tabbas mu ba a mana adalci ba. Za mu zo nan human right domin a neman mana haƙƙinmu.
A kamar shi lokacin da hukuma ta neme shi, shin ya yarda da cewa ya yi abin da ake zargin ya yi koko da ya musanta?
Ya musanta gaskiya.
Ya ce bai ba.
Ya ce bai ba.
Wataƙila ka ce an canja sakamakon da aka yi gwajin ne, wataƙila ko don saboda wataƙila kuna tunanin akwai wata maƙarƙashiya tsakanin shi da waɗanda suka yi awo.
Gaskiya saboda yana da hali wanda dai yana iya yin duk wani abu da zai yi domin ya ga an canza abun. To shi ne sa muka roƙon hukumar human rights ta taimake mu akan a neman ma yaran ga haƙƙinsu.
To, sunana dai Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
Chairman, ga mu a wannan ofis naka a yau 11 ga watan Ramadan, wanda ya dace da 11 ga watan uku na shekara ta 2025. Ga wani case an kawo muku. Yi mana bayanin yadda yake.
To, na farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu sani ga Allah mun ka hito kuma ga Allah za mu koma. Mu mutunta wannan wata mai alfarma. Duk iskancin da mutum ka yi ba da rana ba ko da dare ya kamata mutum ya girmama wannan wata. Balle a ce da rana mutum ya je ya samu wannan yara ya yi amfani da su masu ƙananan shekaru. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta karɓa wannan kira, dama aikin nata ne kuma laifin ya ta'allaka kanta kai tsaye, ya ta'allaka ƙarƙashin ta kai tsaye, kuma insha Allahu za mu shigo ciki gadan-gadan, saboda yanzu na ji kira daga masarautar Gusau, sakataren masarautar Gusau kuma shugaban kwamitin masarautar kai tsaye ya kira mu cewa akwai wani case na wasu 'yan mata da aka yi mai haɗiyan yara ƙanana cikin watan azumi, suna buƙatar mu shigo ciki saboda suna ganin kamar akwai maƙarƙashi son lalata case ɗin. Wanda yake take mun karɓa kiran masarauta kuma ga su gabanmu kuma sun zo sun gabatar da ƙorafi. Daga yanzu ga za mu tada wakilanmu zuwa Tudun Wada Police Station mu tabbatar musu cewa wannan case muna ciki ko muna bibiye da shi, a gaggauta tattara bayanai a yi transfer nashi zuwa ofishin kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, ma'ana State CID. Wanda yake wannan laifi dama babu wani DPO ko area commander da yake da hurumin saurare ne ma ko ci gaba da wannan case. Case ne wanda kan cokan ya ta'allaka a ofishin kwamishinan 'yan sanda, shi kuma zai ba da shi State CID don ci gaba da bincike, wanda yake mun riga mun saba insha Allah. Kuma ita asibitin da aka je aka yi awo, za mu binciki ma kwalitin asibitin. Shin ta cancanci ta wannan awo? Awon ta ya yi daidai ko bai daidai ba? Ai awo ana iya canza shi. Saboda haka dukkan rahoton da aka kawo ba tare da mu ba, za mu duba mu ga ya yi daidai ko bai daidai ba. Dama abin da aka yi, in ke zo gaban mu muna tura wurin 'yan sanda, sai a je asibiti tare da wakilan human rights da wakilan 'yan sanda da wakilan uwayen yara da wakilan wanda ya laifi, don ka a cutar da kowa. Amma ba a tura wani mutum guda ko mutum biyu sai su yi awo. Za mu yi attacking ɗin masu, mu tabbatar da abin da an ka auna shi za a ba mu, kuma mu zo da kowa da nashi kofi ya riƙe, shine zuwa har kotu in Allah ya yarda. So in Allah ya yarda wannan case akwai Fati, wadda yake Fati Maiduguri, ita ce ka ainihin bin case ɗin da Sharif tun daga ofishin mu har zuwa wurin 'yan sanda har zuwa kotu. Kuma akwai ƙungiyar NAPTIP wanda yake muna tare da ita, da abun bai riga ya kai wurin 'yan sanda ba, kai tsaye za mu hannunta mata mutanen mu ci gaba da wannan case. Za mu gayyato ta ita ma sai mu bi case ɗin tare da ita. Kuma ina tabbata mutanen jihar Zamfara da mutanen Najeriya gabaki ɗaya da mutanen ƙasashe daban-daban da ke bibiyar sharukan mu, wallahi ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen wannan case, ba ma shi ba, duk ire-iren su ana kawo gaban mu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Ba mu jin shakku ko tsoro ko hangen tulin mai tuli ko kuɗin mai kuɗi, wallahi ba su gaban mu. Abinda muka so adalci. Kuma wannan yara dama in ka gama an samu akasi wani lokaci iyayen yara ka biyowa da roƙo da kaza da kaza don muna kau da kai gare su, amma wannan ba uban yara ba ko kakan yara ya zo, wallahi ba za mu saurara mashi ba. Insha Allah sai mun tabbatar da hukunta shi na ɗai albarkacin wannan wata mai alhorma a ce musulmi zai je ya samu yara da rana ya amfani da su, ya ɓata musu tsari, ya ɓata musu tarbiyya, wanda yake koda daga nan ɗaya hankalin su ya riga ya lalata su, ba su ma san me aka ce mu namiji ba. Na biyu, bai dibi darajar wannan watan ba, to ko ba bai ma aikata abu bai attempting na yi, ba za mu ɗaga mai kawo saboda darajar wannan watan matsayin shi na musulmi.
Za mu ragargaza shi kuma za mu taɓa shi. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu don kawo irin wannan matsala, muna ba da shawara, idan mutum ya ga an mai yaɗe maɗaya na irin wannan, kada ya ce ko ina, ya fara zuwa wurin mu. Mun ka san wurin da ya kamata a ce a kai mun don ɗaukar mataki, ba sai an lalata abun ba kuma da ana neman taimakon mu. So dukkan masu neman ofis ɗinmu suna tuntuɓar mu ta namba wayan mu 081 32 49 4755, ko kuma a tuntuɓi ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suka saba ba wannan ofis a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.